Wannan kuma akramakallah ta ce ciki ya riƙa bata wahala a lokacin azumi, sai ta riƙa ciyarwa. To amma kuma wajen ciyarwar nan har tuwo take bayarwa. Ta ce hakan ya yi ko kuwa yaya tsarin ciyarwar yake ne?
To shi ciyarwar nan za a iya ciyar da ɗanye, za a iya ciyar da dafaffe. Idan ɗanye ne za a ba da mudu. Idan dafaffe ne za a ba da plate ɗaya. Don wani ka bashi ɗanyen ya fi zai je ya dafa ya ci da iyalansa. Wani kuma ka bashi ɗanyen sai dai ya sayar ya sai dafaffe tunda ba shi da abin dafawa.
Haka.
Saboda haka idan abin da za ta ciyar ɗin nan abinci ne da dama mutane suna ci, ai tuwo yana ci manya-manyan abinci, tuwo da miya, a ga ai ba matsala. A ba mutum plate na tuwo wanda zai ishe shi, ko a ba shi plate na shinkafa ko na wake da shinkafa ko dai abincin da aka saba ci wanda masu gidan suke ci, duk ana iya ciyarwa da shi. Tunda malamai sun yadda a ba da ɗanye, sun yadda a ba da dafaffe, gwargwadon maslaha wanda za a bawa.
Masha Allah. Daga Shafa'atu da ke Madobawa, ƙaramar hukumar Ƙaraye, ta ce tana da samari da yawa. To amma kuma daga cikinsu duk wanda ta ce da shi ya fito a yi maganar aure, daga ran nan ba zai sake dawowa ba. Ta ce me ya kamata ta yi?
Ta ci gaba da yin haka. Ai ta yi abin da ya kamata a yi. Duk wanda dama aka ce ya fito ya magana aure ya tafi, ba auren ya zo yi ba. Kuma dama mun sha bawa mata shawara cewa da namiji ya zo ya ce yana son ki, yana ƙaunar ki, yana son ya aure ki, yana son ku yi soyayya, to ki ce masa akwai aure. Domin ba mu yarda da auren da ba soyayya ba, ba mu yarda da soyayyar da ba aure ba.
Haka.
Auren da ba soyayya da soyayyar da ba aure ita ta jefa mu duk cikin matsalar rikicewa auratayyar nan. A tilasta mace ta auri wanda ba ta so ko a hana ta ta auri wanda take so, duk matsala ne.
Haka.
To kuma sannan a zo a yi ta zance, a yi ta ƙarya, a yi ta faɗar gaskiya da ƙarya, a yi ta maganganu har a zo a saba da juna ba tare da an yi aure ba. Har shaiɗan ya zo a fara kwalliya, a fara tafiya tare, a fara kai hannu, ana taɓa jiki, ana murmushi. Daga nan shaiɗan sai ka ga an yi lalata ko an yi baɗala kafin a kai ga yin aure. Wanda wannan kuma shine hatsari. Kuma shine yasa muke ba 'yan mata shawara, duk wanda ya gamu da ke ya ce yana son ki, ka ce da gaske ne ka shirya? Domin wani kafin ya fara neman aure sai ya shirya. Duk abin da ake buƙata ya fara shiri, ya fara ko ya yi lefe ma, ya ma fara gini, ya tanadi kuɗi, ya tanadi kaza, ya shirya, ya sanar da iyayensa ko su ce ya nemo ko su nemo masa. To kin ga wannan shi ya zo da magana aure.
Haka.
In kika haɗa shi ya je turo iyayensa, babansa ya ce eh dama ya shirya. So da haka in an ya je masa sai ku ɗan tattauna ku fahimci juna. Shi amfanin zance fa ba fa yadda ake son a yi zance haka masu zance suke ba. Shi zance so ake a fahimci juna fa.
Na'am.
Ke me kike so, me ba kya so? Me kike da shi na sharaɗi, wanne ne baki da shi? Yaya kike son rayuwa bayan aure ta gudana? Menene kike ganin za mu yi? Wane tsari ya kamata mu yi a cikin auren nan? Karatu za mu ci gaba da yi, neman kuɗi za mu ci gaba da yi, ilimi za mu yi, a garin nan za mu zauna, tashi za mu koma wani guri, za ki ci gaba da karatu ko za ki ci gaba da ilimi ko za ki ci gaba da sana'a ko za ki aiki ko za ki kasuwanci ko kina son zama a nan, ina za mu zauna, ya za mu tsara rayuwarmu, yaya halinki yake, ya ɗabi'arki yake, ya nagartarki yake. Ita ma tana lura da irin wannan. Wata ran in ta yi sallama sai in ya sallama sai ta ƙi fitowa don ta ga mai saurin fushi ne.
Haka.
Ko? Wata ran ta ɗauko macijin roba ma ta zo ta jefa ma a gabansa ta ga cewa jarumi ne ko matsoraci ne.
Ko matsoraci ne.
Ka gane? Wata ran shi kuma kawai ya faɗo ba tare da an shirya ba, kawai ce ta fito kawai yanzu a yi sallama don ya ga shin ƙazamiya ce ko dama sai an ba da lokaci mai tsawo an ce za a zo da kaza. Da irin waɗannan abubuwa so ake a fahimci halayen juna da ɗabi'ar juna da nagartar juna, zaman ma zai yi ko ba zai yi ba. Daga zance duk zaka gane wannan.
Duk shine manufar yin zancen kenan.
Shine manufar yin zance. A fahimci juna za a iya zaman ma. Yayin wata daga ba zance za ka fahimci wannan ba matarka ba ce.
Gaskiya ne.
Wani ma daga zance za ta fahimci wannan ba mijinta ba ne. Wani kuma daga zance da fahimtar halaye da ɗabi'u, ɗan wannan kwana 2 wata ɗaya nan da za ana zance duk za a iya gane mu'amalar da za a iya yi bayan aure. To kaga ba a son zance ya tsawo ko ba a son a ce ba a zai zance an tattauna an fahimci juna ba. An fahimci juna, an daidaita, an gane juna, kowa ya faɗi abin da yake so, kowa yadda zai kiyaye, an yadda za a yi aure a haka. To kaga dama kayan aure yana nan a shirye, babanta ya shirya, babanka ya shirya. Abin da ake ɓangaren ka kuɗin aure ne, lefe ne, sadaki ne, wurin ajiye matan ne an shirya. Shi kuma uba ɗan abin da yake shi ma na kayan ɗaki na waye ya shirya. To in wani bai shirya ba, to shi za ga an ɗau lokaci ana ta zance, ana ta zance, ana ta zance, kai baka shirya ba amma zance ka iya. To wanda ya shirya late comer da ya zo shi kenan sai ya tunkuɗe mutum, sai ya buge shi ya tafi.
Sai buge shi ba.
Ya zo a shirye.
Gaskiya ne.
Ubanta ya gaji da jira, ya yi kayan ɗaki har sun yi ƙura ana ta kaɗewa, shi har yanzu bai shirya ba.
Gaskiya ne.
Kaga dole wanda ya shirya ya zo ya ɗauka ya tafi.
Gaskiya ne. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace, amin. Masu kallon mu, da amsar wannan tambayar muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi a wannan lokacin. Muna roƙon Allah ya azurta mu da ganewa da kuma yin aiki da abubuwan nan da muke saurara, amin ya hayyu ya qayyum. Sai kuma wani lokacin idan Allah ya so za mu sake kawo muku wani sabon shirin. Kafin sannan, a nan muke sallama da malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin cibiyar yada addinin Musulunci ta Darus Sunan Nabawiyya Foundation da ke unguwar Na'ibawa a Kano da ke shirya wannan shirin, da kuma abokan aiki, musamman injiniya Salahuddin Armayau da kuma Umar bin Khamis da suka yi hidimar sada mu da ku, Habib Jafar Madobi da na gabatar nake mana sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullah.